الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, ga mu a wannan gari na Tsagau. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka a cikin wannan gari na Tsagau. Muna tare da jagorancin shugaban wannan tawaga, shine Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji. Allah Ubangiji ya ƙara masa taimako. 'Yan uwa 'yan agaji da suke tsaye tun farkon wannan lamari suna ganin ya za a yi dai a yi nasara, wa'azi ya gudana yadda ya kamata, Allah ya biya ku da aljanna. Bayan Allah duka da aka fito sauraron wa'azi, Allah ya azurta mu aiki da wa'azi. Wani abin ban sha'awa shine walima ce ta aure, kuma an ba mu walima. Muna addu'a Allah ya sanya albarka a wa'annan auraraki da aka yi. Allah ya ba su zuri'a tayyiba, Allah ya kore shaidan da shaidannu tsakaninsu. Malam Bello da yake shine silar wannan gayyata, ya zama sanadi na alkhairi, ya kawo alkhairi mai yawa a wannan gari na Tsagau. Muna addu'a Allah ya biya shi da aljanna. Alaramma, wannan wa'azi ƙananan yara sun yi yawa. To ni da yara zan yi magana, kuma ya ba ku ruwana da ku. Ga 'yan mata nan zaune, 'yan shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, dukkaninku Allah ya muku albarka. Ba ku ce amin ba? Wannan kam kusan ku ne uwayenmu. Kuma ga matasa nan zarumai, manyan gobe, ƙananan yara, ga wani nan da ganin shi insha Allahu alaramma ne. Da kai nake, ga kana in Allah ya so zai zama alaramma. Allah ya gwada muna haka nan. Tunda ku ƙananan yara ne ɗiyanmu, magana ta farko da zan yi muku, ina aka kwana akan maganan makaranta? Nan kowa na zuwa makaranta? Kun tabbata kuna zuwa makaranta? Babu wanda bai zuwa islamiyya? Gaba ɗaya ana zuwa makaranta allo? Babu wanda ya anka tura shi makaranta ya ka tserewa? Babu wanda ka tserewa ya anka tura ta makaranta? To ku karanta mai alhamdu gaba ɗan ku in jiya. Bismillahir rahmanir rahim. A karanta gaba ɗaya, maza da mata. Ina son gaba ɗaya Cigau ta ansa Fatiha, ummul kitab, gaba ɗaya a karanta. Bismillahir rahmanir rahim. A karanta in jiya. A saurara, a saurara, tunda ba a iya karantawa gaba ɗaya, kuma so muke mu sani kowa ya iya Fatiha, za mu sa alaramma ya karanta muna. Idan alaramma ya karanta, to gaba ɗaya kun san muna sallah ko nan kowa na sallah. To sallah ba ta yiwa sai an karanta Fatiha. To akwai mamaki a ce wani bai iya Fatiha ba. Shi karatun Fatiha a sallah wajibi na. To muna son mu sani, shin ke iya Fatiha? Idan kina karatun Fatiha ki da kure, to yanzu idan alaramman ne ya karanta, za ka gane inda kike yin kure sai ki gyara. Fatiha mai sallah yana karanta ta. Fatiha tsari ce daga sharrin miyagun aljannu. Fatiha tsari ce daga sharrin miyagun mutane. Fatiha tana sanya mutum ya kasance mai albarka, mai daraja, Allah ya tsare shi. To tunda duk muna son Allah ya tsare mu, kuma ibadar mu ba ta yi sai da Fatiha, alaramma karanta mana Fatiha sai mu ansa gaba ɗaya.
الحمد لله رب العالمين.
A ya kamata a karanta lokaci guda, a aje lokaci guda, maza da mata. Kar ku bari uwayen mu su mana dariya, tunda ni yanzu yaro nake cikin ku nake. Alaramma, saki karantawa.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah, amma na ji an yi kure, don na ji wani ya ce gairin mangalubi. A gyara. Ya ake cewa?
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahu akbar. Yanzu kowa ya iya Fatiha. Yanzu kowa ya iya Fatiha. Sallah shi ke nan yanzu, sallah gadan-gadan babu ja da baya. To alhamdulillah. Abin da ya sa muka yi wannan domin mu ƙarfafa ku a karatu. Ku yi ta karatu, a yi ta karatu, a yi ta karatu, a yi ta karatu, kada a ja baya. Yau duk kowanne cikin ku alaramman ga ya ba shi shawa. Yanzu kun ga alaramman ga ya yi karatu, ya yi albarka. Duk wanda annan yana so ya zama alaramma. Ko cikin ku akwai wanda ba ta so ta zama alarammiya? Na akwai wanda bai so ya zama alaramma? To wani abin mamaki, wannan alaramma ya haddace Qur'ani gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Yana iya rubutawa, yana iya karantawa, ya iya boko, ya iya turanci, ya iya arabiya. Don Allah ya yi albarka ko bai albarka ba? Kai ma kana son kai albarka ko? Yanzu bari a gwada muku alaramman nan karatu ya yi, shi yasa ya samu ɗaukaka. Da bai yi karatu ba, ya yi kaɗan ya zo nan ya yi tsaye. Amma albarkar karatu sai ya zauna nan tare da manyan-manyan malamai limaman juma'a, ga shi ga su zaune, saboda me? Ya yi karatu. To kuma ku dage ku yi karatu. Akwai firamare nan garin ga ko? Ana zuwa firamare ko? To a ta yi boko a yi karatu. A Sokoto kun san wanda aka ce ma gwamna ko? Eh? To karatu ya zama gwamna. Sai an yi boko aka zama gwamna. Ai akwai ciyaman ko? Ciyaman ɗinku karatu ya zama ciyaman. Inda bai yi karatu ba bai zama ciyaman. To in ku yi karatun addini kuma ku yi karatun boko, muna son nan cikin yaran ga wata rana sai a ce Muhammad Abubakar Cigau shi a gwamnan Sokoto. Allah ya gwada muna. A la ilaha illa malama, ba mamaki ba ne. Babu yadda Allah bai iya ba. Sai a yi mana kwalta tun daga can gona bi har cikin gari, a yi babban round Cigau. Tsagau ko? Tsagau, to Tsagau. Eh, a ce akwai wani babban mutum, ai wani babban mallami daga Tsagau, shine abin da muke so. Muna so ta ce akwai wani babban soja ya zama general amma dan Tsagau na. To ba mu samu haka ne sai kun yi karatu. Muna so wata rana mu rubuto takarda, in Allah ya sa muna da rai da lafiya, ce akwai wani mallami daga nan Tsagau ana gayyata ta ya tafi Sokoto ko Kaduna ko Abuja ya je ya wa'azi. To duk ba a samu haka nan sai kun yi karatu. Kuma ana haka nan. Ina hira da wani babban likita, na ce me kai an kai kai karatu har zan babban likita? Ya ce wallahi malam, ai asuli na mutumin ƙauye nake, ban da aiki sai kiwo. Haka ɗaya babana ya ga ya kamata ya yi karatu, an ka sa ni makaranta mai nisa. Haka nan an kai tayi, an kai tayi, an kai tayi, har yanzu ga ya da duk ƙauyen su shi ɗaya likita. To darajar karatu. So ku yi ta karatu, ku yi ta karatu, kada a tura ka makaranta ka laɓe ka ƙi zuwa, ko a tura ka makaranta ka jiran ka ya ɓace. In kana son ka yi albarka, ka yi karatu, kar ka zama jahili. Abu na biyu kuma, lokacin bai da yawa, tunda mu ɗiya muke, muna da uwaye. Kusan nace cikin ku nake ko? To ku zamanto masu tarbiyya. Bari in fara da mata. Ki zamanto mai tarbiyya. Idan baki da tarbiyya, ki zama ƴar butsa, ƴar cin mutunci. Gidanku ba ki ganin girman kowa, mazan shiyar ku da matan shiyar ku ba ki ganin girman kowa, iyakakki da mutane tsaki ki yi harara ki ce mana haukan Allah. La ilaha illa, to biki kama hanyar zama ta ƙwarai ba. Uwayenki ki mutunta su, ki girmama su. Babanki yana da haƙƙi mai girma a kanki. Mamakki, ya za ki zauna shekara 10 a ce har yanzu ko ƴar shara baki wa mamakki? Har yanzu ita ka daka ta yi ɗau. Kai, ke ji kunya. Ɗan tankaɗen ga ni wallahi tallahi ki bata waska. Kai, bai kamata ba. Ba kun san Qur'ani ba? Ba kuna karatun Qur'ani ba? To a Qur'ani Allah ya ce ku ɗiya ku kyautata ma uwayenku. Umurni ne na Allah. Kuma ke san ke ma yau da gobe aure za ki haihu. Kina son ɗiyanki su kyautata miki, to ki kyautata ma naki uwaye.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a Qur'ani, wa abudullahi menene?
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku shirka da Allah da komai. Malamin da gabata ya muna bayani akan shirka, sai Allah ya kawo uwaye, ya ce wa bil walidaini ihsana, kuma uwaye a kyautata musu. Yanzu da Allah in ki tashi da sahi da an yi sallah, mama ina kwana, sai ki sauri sai ki mata wanke wanke. In za a dama kunu, yi sauri ki hura wuta. In za a je sayan ice, kamin ta tashi ke je ke sawo ice. In kara ne za a ɗebo, ke je ke ɗebo ke hura wuta. Ko da za ta hitowa tana dibin bari a dama kunu, har ke dama kunu, sai ta ce, Aisha, Allah ya miki albarka, wallahi albarka ta shiga, zaki albarka. Amma kina can wai ke kina kwana, mamaki kika jira ta tashi ta hura wuta, ta ɗebo itace ko ta yi kara, ta zo ta hura wuta, ta ɗebo ruwa rijiya, ta tafasa ruwan zafi, ta dama miki kunu ki sha, ƙata ya banza. Ki sayi omo ki rinƙa yi mata wanki, ki mata wanki. Rannan wata uwa aka kai ɗiyarta, sai an ka ga tana kuka. An kai ɗiyarta gidan aure, aka ce, mama, me kike wa ki kuka? Ta ce, ina tuna gobe da safe ni ce zan yi share da wanke-wanke. Tana gani yanzu ta rabu da ita, tana jin daɗi ta yi aure, kuma tana gani yanzu aiki ya dawo hannunta. Kaga irin wagga ɗiya ake so. Ita ɗiya ba wai makaranta ɗaya, ta je makaranta kuma ta kama ma uwarta ayyukan gida. Ki zama abokiyar shawara da ita. Babanki ki girmama shi, ki mutunta shi. Kai, baba ya cancanci a mishi hidima. Baba ya cancanci a mishi hidima, mama ta cancanci a yi mata hidima. Ku ga uwayenku ba su zaune ba su tsaye, da an ce baki da lafiya, to ya kafa zuwa yana dawowa, ya za a yi sai ke samu sauƙi. Ashe wannan ya kamata ki kyautata mishi. Saboda haka Allah ku girmama uwayenku, ku mutunta uwayenku, ku yi musu hidima. Mahaifiyarki ta je a ranta kina da albarka. Babban arziki da Allah ya muku shine kuna rayuwa da uwayenku, to ku yi musu hidima, ku kyautata musu, kada ku bakanta musu rayuwa, kada ki bata mata rai, kada ki bari ki uwarki ta zubar da hawaye saboda ke. Abu na gaba kuma na ƙarshe da zan faɗa muku shine al'amarin maza. Duk wanda ya beke wance sheƙa da gudu ya gida. Kakki ba da dama ga wani ya lalata miki rayuwa. Kakki ba da dama ga kowa ya lalata miki rayuwa. Babu wata mu'amala tsakaninki da ɗa namiji sai ta aure. In yana son ki, ya ce wa faɗa babanki. In yana son ki, a yi magana aure. Amma ka a gane ki bayan wanga ice, bayan wanga tsohuwar mota, bayan wanga gina, kuna ta taɗi ki da wani. Kun jiya? Ba a yarda da maza sai ga al'amarin aure. In yana son ki, magana aure ta. Kun gane ko? Magana aure. Kakki ba da dama ya ɓata miki rayuwa. Ka a ba da dama. Ka a yi zina, haramunta, Allah ya hana. Duk abin da an sabon Allah ba naki ba ne. Ina addu'a Allah shi muku albarka. Ba ku ce amin ƙwarai ba. Allah shi muku albarka. Allah shi ma ɗiyanku albarka. Allah shi ma garinku albarka. Nan wata na son miji, Allah ya baki miji mai albarka. Nan wata na son haihuwa, Allah ya baki ɗiya masu albarka. Nan wata tana yar sana'a, tana ɗan dawo dawo, ana hata ana sai suwa, to Allah ya kawo kasuwa mai yawa mai albarka. Duk abin da kuke so Allah shi baku na albarka, na alkhairi gare ku. Abin da baku so Allah ya tsare ku. Sai abokaina, ga abokina nan mai jesi dan ƙwallo na. Allah ramma saura yanzu na kare da mata, an yi musu addu'a, saura maza. To ku maza, kuna ji na ko? Ku an manya. Ko ba haka ba? Don yanzu duk tarin matan ga gaba ɗayan kadangare guda shi gudu yana wace su. Kai ko kilima kana hata kashe kadangaru da safe. Ko ba haka ba? Ku an jarumai. Ko ba haka ba? To bayan ku yi karatu kuma ku wa uwayenku hidima. Kun jiya? In za yana gona ku tafi tare, ka kama mai, ka ɗokan mai huratai, ka ɗokan mai kwasatai, ka ta ka yi wani aiki ko ɗan ƙanƙane da kaka ce a'a sai na girma na zama babba. A'a, in ya dawo da kaya shiƙa an su mai, ka yi mai hidima.
Ɗauki takalma ne ka sa kyalle ka goge. In ya ce zo yana yake ka ta yi can Durumi sawo min shuga, ka ta ka dawo, ya ce kuma sawo min magi, sheƙa ka dawo. Babanka bai karan kashi a kyau, ni wallahi baba ya matsa mini, ni na ranki da Allah. La ilaha illallah. Kai yanzu ai ka matsa ma baba, ko ka matsa babanka ba? Bari in baku misali, ka matsa ba ko ka matsa mai ba? Ka matsa mai duk abin da kaka so baba. In baka da lahiya, wa kai ka asibiti? Wa ka sau magani? Wai ma ɗinki? Wasu ma hulla? Wasu ma takalma? A ba da kuɗin Alhamis, a ba da kuɗin PTA, a sau littahi, a sau biro, a sau alƙalami, allo ya kare. Baba, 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 baba. Ashe baba ya cancanci ka so shi garanka, ka yi mai hidima, ka ɗauka duk tsagau babu irin babanka, domin shi ke ma hidima. Shi yasa wani ya ce, ina maka jinjina baba, gida kowa kai ya sa a gaba, gida in babu kai baba, kwango ne kawai duba, da babu rufi ba zai kyau ba. Allah ya muku albarka.
A takbir! Wa'azi kenan muka saurara daga bakin ɗan uwa matashin malami, Malam Buhari Ibrahim Bazza. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka.